Ɗan dakata, ka ga wancan? Bawan Allah can da ya rasu. Jiya jiya muna tare da shi a nan. Jiya yake gaya min cewar ya biya wa mahaifiyarsa umara, za ta tafi Maka. Sannan kuma ya gina tafkeken gida, wancan gidan da kake gani, wanda duk unguwan nan babu wani gida da ya kai shi, ka gan shi nan ƙirar Scotland, gidansa ne. Yau ga shi Allah ya karɓi abinsa. Mota ma cewa yayi wanda ta shigo wannan shekarar yake tunanin zai siya. Da za ka tambaye shi yaushe zai mutu, a tunaninsa zai ƙara shekara 100, tunda ya ji shi a lafiye, amma sai dai wa'adin ba haka yake ba.
Wato abokina, ina matuƙar tsoron kwanciyar cikin kabari. Ina tsoron rayuwar barzahu, sannan ina tsoron in je gaban Allah ba tare da wani ƙwaƙƙwaran aiki ba.
Malam Abba, ka zo da uzuri mai kyau, domin wannan tunani ne na mumini. Akan so mumini daman ya ringa tuna lahira da kuma abin da ya shafi al'amuransa na hisabi. Wannan siffa ce ta mumini. Babu shakka zaman kabari abu ne mai wahala, sannan abu ne abin tsoro.
Gaskiya ne.
Kuma babu yanda aka iya, kowa yanda ya zo duniya dole sai ya kwanta a wannan ramin. Ko kana so ko baka so, yau ne gobe ne, baka sani ba, kai dai ka kasance ƙarshen rayuwarka aikin kirki ne. Wato Malam Abba, kana da kyakkyawan uzuri, kuma wannan alama ce ta mumini. Wato tuna mutuwa ko kuma tuna abin da ya shafi Ubangiji kan hisabi, wato abu ne ƙwaƙƙwara wanda yake mutum ya riƙe hujja da dalilai masu ƙarfi.
Gaskiya ne.
Dan bala'in kabari, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana ba mu hadisi cewar idan bala'i ya bala'i, mutum zai huce ta kan kabari sai ya birgima a kansa, sai ya ce, ya Rabbi, ya Ubangiji, ina ma ni ne ma'abocin wannan kabari. Amma fa ba bala'i ne ya sa ya yi sha'awar wannan kabarin ba, a'a, sai dai fitintunin duniya da wahalhalunsa. To kaga yaya a ce mutumin nan imani ne ya sa ya gaji da duniyar, yana so ya koma ga mahaliccinsa. To wannan kenan, ka yi kyakkyawan tunani akan wannan.
Allah ya sa mu dace.
Ma'an Nura, ina za ka je kuma? Shi muna zance mai mahimmanci Abba ya kawo.
Ai ustaz, ni wannan magana da kuke bata da muhimmanci a gurina. Ni da nake da buri na gina narkeken gida, na gina wata fada makekiya, na sai manya-manyan motoci a rayuwar nan irin na biliyan 1, na yi rayuwa da mata da manyan yara a garin nan a sani, na fantama, na yi abin da nake so. Ni da nake da wannan burin, kuma kawai sai in zo in zauna a cikin ku ta magana kuna kawo zancen kabari, zancen mutuwa, zancen ƙarshen rayuwa, zancen waye-waye. Ai ni yanke mun ƙwarin gwiwa na kuke yi. Sai in ji kamar mutuwa zan yi ne, shi yasa gaskiya ba zan iya zama a cikin ku kuna irin wannan zancen ba, tsakani da Allah.
To, Malam Nura, ka ga wancan?
Addu'a dai, addu'a ita ce kawai mafita, ita za ka masa.
Dole ne na kuka. Farin cikin da yaron da yake sani. Tun da da duniya ta soma zama tukunna Allah ya raba mu da shi.
Ka ci gaba da addu'a, haƙuri za ka yi. Haka na daure haƙurin nan sakamakon inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da nake karantawa, ita za ka ci gaba da yi. Ita ce Allah Ubangiji ya bani haƙurin jure wannan rashi. Eh, amma kukan da zan yi ni ya fi naka, amma mu dinga karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tun da nake a duniya ban taɓa ganin ɗan halar irin wannan ba. Mu ci gaba da yi masa addu'a.
Bawan Allah can da ya rasu. Jiya jiya muna tare da shi a nan. Jiya yake gaya min cewar ya biya wa mahaifiyarsa umara, za ta tafi Maka. Sannan kuma ya gina tafkeken gida, wancan gidan da kake gani, wanda duk unguwan nan babu wani gida da ya kai shi, ka gan shi nan ƙirar Scotland. Babu gidan da ya kai shi kyau a duk eriyan nan, gidansa ne. Kaga shi a cikin burukansa ma ya cika wasu. To amma yaya ya ƙari kwanansa yanzu? Yau an waye gari ya mutu. Ka gani? Yau gashi Allah ya karɓi abinsa. Mota ma cewa yayi wanda ta shigo wannan shekarar yake tunanin zai siya, wanda har an ba da rabin kuɗin da. To ka gani, yau gashi Allah ya karɓi abinsa. Ina burin rayuwar tasa? Da za ka tambaye shi yaushe zai mutu, a tunaninsa zai ƙara shekara 100 tunda ya ji shi a lafiye. Amma sai dai wa'adin ba haka yake ba. Shi da ya ma ɗan cimma wasu daga cikin burukansa, kai kuma baka ajiye komai ba. Har kake tunanin wannan? Na rantse da Allah, wallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa. Da mutane yanda suke tsoron talauci, suke kuma ba wa burukansu amanna, suke jajircewa afujajen ba dare ba rana neman kuɗi, da haka suke yi wa Ubangijinsu, Wallahi da ba a jarrabe mu da waɗannan musibu da muke ciki ba. Allah yana cewa idan rai za a karɓi rai, ba a jinkirta mata koda da sakan ɗaya. Kuma a cikin wannan Allah shine yake faɗa da kansa, wallazi qaddara fahada. Dukkanin ran da ka gani a duniya sai da Allah ya gwangwaje masa ƙaddararsa sannan ya shirye da shi da ita. Idan shekara 1000 za ka yi, Allah ya tsara in za ka yi. In sana'a 100 miliyan za ka yi, sai ka yi ta ba dole. A cikin miliyan ɗin nan idan kwana ɗaya za ka yi, in ka zo duwa za ka mutu, to fa wannan kwanan za ka yi, ba za a taɓa ƙara maka ba. Idan rai fa ya zo fita, in wa'adinsa ya cika, wallahi ba a jinkirta masa daidai da ƙwayar zarra. Ka san yaushe za ka mutu? Ba ka sani ba. Wancan bawan Allah, kamar yadda na gaya maka jiya jiya yana tare da mu a nan, amma yau gashi an waye gari Allah ya karɓi abinsa.
A'a. Na Nura.
Ina Nuran yake? Ha? Ka gan shi can wallahi.